Wato akwai wani abu ɗaya game da harkar kishi wanda kuma za ba za ku taɓa fahimta ba. Da a ce kai mace ne kuma aka yi maka kishiya, da za ka fahimci ya nake ji a zuciyata.
Sai magana yake da kurman baki, idan baki faɗa min abin da yake damun ki ba, to wa za ki faɗa ma?
Yawwa mai rona.
Haƙuri. Ai duk ɗaya ne, ba kowai.
Yanzu dan Allah dan Annabi, za ki so a ce mijinki yana neman mata a waje? Hakan zai miki daɗi dan Allah?
In dai ba za ka kawo ta gidan nan ba, to ni na yadda wallahi.
Gwari gwari, idan na fahimce ki, so kike ki ce na fara neman mata kenan daga yau?
Eh, na yadda, amma dai ka janye wannan zancen auren kawai.
A zamana da ke ba ni da matsala da ke mai yawa. Amma dai yanzu 'ya'yanki suna ƙoƙarin shafa miki kashin kajin da wataƙila har a lahira zai iya samun ki.
Ki haƙuri, ki yafe mu. Wallahi gidan ma duk ya daina min daɗi.
Ni ganin ki ma ba na son ganin ki. Domin duk lokacin da na ganki sai na ji zuciya na ya ɓaci.
A duk lokacin da na tuna abin da Kubra ta yi wa Umma, tsanarta nake yi. Ba na so in kusance ta.
Jamila fa ta daina rayuwar bariki tun da daɗewa, don ina mai tabbatar maka duk 'yan balaja'un da take yawo da su a baya, to fa yanzu ba su tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato kin nemi ki lalata rayuwata. Allah ya tsallakar da ni daga shu'umancinki. Shine kika biyo kika aure mijina. Wallahi ban san mijinki ba ne ba. Rufe min baki.
Ka duba ka ga irin harkar siyasar da muka shiga baya, shine suke so su jawo maka.
Ba a san raina ba ne nake son tsaya a wannan mukamin. Idan an fara tafiyar ma, ko kai ma sai mu samu wani mukami sai ka tsaya.
Anya kuwa Abba zai bar ni na yi wannan siyasan kuwa? Ina tunani da kamar wahala.
Mero fuska biyu gare ta. Wataƙila yanzu haka ma ita ke zuga Alhaji akan kar yadda Ahmad ya aure 'yar gidan Alhaji Iro. Sannan kuma ta dawo ta ƙara zuga Ahmad kar ya yadda da hukuncin da ma'aikinsa ya zantar a kansa.
Me raba ta aikata haka ba? Ke Bilki, me yasa wai ba kya gane mutum mai kyakkyawan zuciya ne?
Yaya gara za ta yi da lasar dutse? Munafuka?
Kuma aure na ni da Aliya aikin alkhairi ne, Umma Mero.
Ahmad, babban kuskuren da ɗan adam zai yi a rayuwa shine kuskuren zaɓin abokin rayuwa.
To Lantana ai ba budurata bace ba, matata ce ba.
Za ka iya fahimta ta, amma ba za ka taɓa fahimtar ya zafin kishi yake a cikin zuciya ba.
Da dukkan alamu wannan shine fassarar mafarkin da na yi jiya.
Wani mafarki kika yi jiya?
Na yi mafarki an baka babbar riga.
Kai kaga kai hawa'i ne kai. Ita nari kawo ko duk inda iska ta haɗu da wuta ba abin da zai hana ba za ku kona gari ba. Ina tabbatar ma in ka auri yarinyar nan, to da kai da ita in ku kama fitina, matan da za a saki a layin Allah kaɗai ya sani.
To ai babu wani abu da ilimin ƙasan ya yi maka. Kullum jiya yau kana kukan babu.
Ahmad.
Na'am Abba.
Magana aurenka da Aliya babu auren. Kuma ba na so a ƙara magana.
Shirin Kishiyata Season 9 zai da muku ranar 19 ga wannan watan bakwai a YouTube channel ɗin Al-Rahuz Films Productions da misalin ƙarfe 8 na dare da kuma Saira TV da misalin ƙarfe 8 na dare. Shiryawa Sani Haruna Al-Rahuz, ba da umarni Hassan Giggs.